Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da ka yabi kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baya haka ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala za mu tattauna game da muhimman abubuwa guda biyu. Muhimmin abu na farko da za mu tattauna akai shine barazanar da shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin ya yi wa ƙasashen Turai cewa a shirye yake da ya fara amfani da makaman nukiliya. Putin ya yi waɗannan kalamai ne ana gobe za a fara zaɓen shugaban ƙasa, wato a jiya Alhamis, wanda a yau ɗin nan ake gabatar da zaɓen shugaban ƙasa a cikin ƙasar. Muhimmin abu na biyu da za mu tattauna akai shine matakin da ƙasar Amurka ta ɗauka na haramta amfani da wato TikTok a cikin ƙasar. Majalisar Zartarwa ta ƙasar Amurka ta amince da a hana amfani da wato ko manhajar TikTok a cikin ƙasar saboda dalili na tsaro a cewar su. Sai dai kamfanin TikTok ya martani kamar da ƙasar China ta yi martani. Wannan mataki da aka ɗauka ya janyo cece-kuce a cikin ƙasar Amurka har da wata gagarumar zanga-zanga wacce aka fara gabatarwa a cikin ƙasar. Waɗannan su ne muhimman abubuwan da za mu tattauna a kai a cikin wannan shiri a yanzu insha Allahu ta'ala. A yau Juma'a ne 15 ga watan Mac shekara ta 2024 ake gabatar da zaɓen shugaban ƙasa a ƙasar Rasha, inda zato mafi rinjaye ya fi karkata ga cewa shugaba Putin shine zai lashe zaɓen, domin ba shi da wasu abokan hamayya ƙwararru waɗanda za su iya karawa da shi. Wannan shine karo na biyar da Putin zai koma mulkin ƙasar Rasha, inda zai kwashe shekaru 6 gabanin a sake zaɓe. Idan mun haɗa da shekarun da ya a baya, ya kwashe shekaru 26 yana mulki, yanzu yana takarar cikewa shekaru 30. Ba shakka dalilan da suka sa Putin ɗin ya ci gaba da yin zaɓe, a ci gaba da zama a matsayin shugaba na Rasha har zuwa yanzu, duk da kasancewar ana gabatar da zaɓe, dalilai ne a fili cewa ana mulkin gurguzu ne a Rasha ɗin. Shi kansa zaɓen abu ne da ba shi da tasiri. Kowa riga ya san siyasar Rasha, musamman shi shugaba Putin wajen mu'amalantar waɗanda suka saɓa masa. Don ba da jimawa ba, ana dab da za a gabatar da wannan zaɓe, ya cire shugaban sojojin ruwa na ƙasar, wanda wannan shi ma ya janyo cece-kuce. Daga cikin matakan da Rasha ke ɗauka, ana zargin Rasha da kashe dukkan wasu jami'anta da gwamnati waɗanda ke mata kutse da katsalandan a cikin harkokin gudanarwa na ƙasar, musamman cikin abubuwan da za su zama cin sabula ne ga manufofin Vladimir Putin. Yevgeny Prigozhin, shugaban ƙungiyar Wagner, shi kaɗai darasi ne akan haka, domin kuwa an zargi Putin ɗin da kawar da shi daga ban ƙasa. To shugaba Putin a yanzu shi ake sa ran zai ƙara lashe zaɓe saboda babu wasu abokan hamayya. Waye ya isa ya fito ya kara da Putin daga cikin 'yan takara a cikin ƙasar? Sai waɗanda fa za su iya fitowa ne a matsayin wato 'yan je-ka-na-yi-ka na 'yan takara daga cikin mutanen da Putin ga dukkan alamu da yardarsa ne za su iya fitowa takara. Yanzu haka da muke wannan magana, waɗannan zaɓuɓɓuka ana gabatar da su ne a yankuna da dama na Rasha, har da yankunan Ukraine wanda Rasha ɗin ta mamaye. Duk da yake ƙasar Amurka ta yi martani inda ta nuna rashin jin daɗinta tare da nuna cewa son kai ne kuma rashin gaskiya ne a ce za a gudanar da zaɓe a yankunan da na Ukraine ne Rasha ta mamaye. Sai dai Rasha tana kallon yin zaɓe a waɗancan yankuna shine adalci, domin kuwa yankuna ne da tuni suka zama ƙarƙashin ikonta, kamar da in ita ma Amurka ce haka za ta yi. Kamar da shugaba Putin ya yi wa Amurka shagwaɓe akan zargin da suke wa Putin game da barazana da yake wa duniya na fara amfani da makaman nukiliya, cewa ita ma Amurka tana da nata shirye-shiryen, amma shiri ba shi yake nufi za a aiwatar ba, dole sai buƙatar hakan ta taso. To ana dab da za a fara wannan zaɓe ne a jiya Alhamis shugaba Putin ya yi wasu maganganu inda ya ce a shirye yake da ya amfani da makaman nukiliya idan Rasha ta faɗa cikin rikici, ma'ana matuƙar ƙasashen Turai suka shiga yaƙi da wato Rasha saboda kare Ukraine, to fa Rasha a shirye take da za ta fara amfani da makaman nukiliya. Sai dai a cewarsa irin wannan buƙatar kwata-kwata ba ta taso ba. Kamar da CNN ta wallafa cewa Moscow a shirye take ta yi amfani da makaman nukiliya idan akwai wata barazana ga wanzuwar Rasha, amma sai dai irin wannan buƙatar ba a taɓa samun tasowar irin ta ba, in ji shugaba Putin. Waɗannan su ne kalaman da shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin ya yi ana gobe za a fara yin zaɓe. Haka zalika shugaba Putin ɗin ya yi barazanar cewa idan aka tura sojojin Amurka Ukraine, to fa Rasha za ta ɗauke su a matsayin masu wato shiga tsakani. Ma'ana matuƙar ƙasar Amurka ta tura sojojinta domin su je Ukraine, ko dai da nufin ba da horo ga sojojin Ukraine ko wasu abubuwa makamanta haka, to fa idan Rasha ta zo yaƙi za ta ɗauke su da a matsayin wato sojoji ne da suka tallafa mata, a matsayin sojojin shiga tsakanin, irin sojojin da ƙasashen Turai suke tura wasu yankuna da ake yaƙi su shiga tsakanin wato wannan ƙasar da 'yan tawayen ƙasar ko wani abu makamanta haka. Da haka Rasha za ta ɗauki sojojin Amurka a matsayin sun zo su yaƙe ta ne a matsayin wato ƙasar da take 'yar tawaye, tare da cewa ita Rasha ɗin tana kallon Ukraine a matsayin ita ce 'yar tawaye, waɗanda suka zo taimaka mata ko suka zo shiga tsakani su ma 'yan tawaye. Da haka tun Rasha ta ci alwashin cewa in dai Amurka ta tura sojojinta, ga abin da zai faru da su, za ta yi musu kuɗin goro da sojojin Ukraine ta yaƙe su. Muhimmin abu na biyu da za mu tattauna a kai shine matakin da ƙasar Amurka ta ɗauka na hana amfani da manhajar TikTok. Wannan mataki ya janyo cece-kuce tun daga jiya, cewa a halin da ake ciki an gabatar da ƙuduri a majalisar zartarwa ta ƙasar Amurka na hana amfani da manhajar TikTok. Wanda hakan ya janyo cece-kuce mai yawa a majalisar zartarwa, wanda shugaba Biden da kansa ya ce matuƙar an cimma matsaya a zaman da aka yi a majalisar, wannan takarda da aka tattauna a kai ana fitar da ita ba tare da ɓata lokaci ba zai rattaba hannu a kai. 'Yan majalisar dokokin Amurka sun nuna damuwa ƙwarai da gaske akan Amurka ta ƙyale TikTok ya ci gaba da gudana a cikin ƙasar. A cewar su, manhajar TikTok zai iya zama wani makami ko ta matsotsa ta bayanan sirri da ainihin China za ta iya amfani da shi domin tsotse bayanan sirrin Amurkawa. Wannan shine abin da 'yan majalisar dattawa suka faɗa kuma suka bijiro da ƙudurin hakan a majalisa. Inda 'yan majalisar wakilai na ƙasar Amurka kimanin mutum 352 suka kaɗa ƙuri'ar amincewa da wannan ƙuduri na hana amfani da TikTok a cikin ƙasar ta Amurka. Yayin da mutum 65 daga cikin 'yan majalisu na wakilai na ƙasar Amurka suka yi watsi da wannan ƙuduri, suka ƙi amincewa. Kakakin ma'aikatar harkokin wajen China ya ce ƙuri'ar da aka kaɗa Amurka ta saɓa gaskiya da adalci. Wannan shine martanin ƙasar China game da ita kanta wannan ƙuri'a. Mun ga yadda adadi mai yawa na ainihin 'yan majalisu na wakilai na ƙasar Amurka suka karkata akan rashin amincewa da ainihin wato ci gaba da amfani da manhajar TikTok, suka yadda da wannan ƙuduri na a kore TikTok daga cikin ƙasar ta Amurka, yayin da mutum 65 kaɗai su ne suka nuna cewa ba su amince a kawar da TikTok ba. Wanda da zarar an zartar da haka, to fa za ka daina ganin TikTok a cikin manhajar Play Store, domin Play Store Google mallaki ne na ƙasar Amurka, sai dai ka koma manhajojin da mallakin ƙasar China ne. Da zarar ko an kori TikTok daga manhajar Play Store, to samun shi zai karanta a ƙasashe da dama, musamman ƙasashen da sun fi amfani ne da manhaja ta Google. Abin tambaya a nan shine, menene babban dalilin da yasa Amurka take so ta ga bayan TikTok a cikin ƙasar? Duk da yake ba yanzu aka fara ba, tun lokacin tsohon shugaba Donald Trump an bijiro da wannan ƙuduri, kuma bayan a yanzu an bijiro da wannan ƙuduri ya amince, to amma daga baya ya nuna cewa baya goyon baya, ma'ana don dai adawa ga shugaba Biden. Duk abin da gwamnatin Biden take yi, to fa shi fa Trump fa sai ya yi ƙoƙari ya nuna ya kishiyanci haka. In banda haka, dalilin da yasa Biden yake so ya kori TikTok ko gwamnatin Biden take so ta kori TikTok shine dalilin da yasa ita kanta gwamnatinsa a baya ta so ta kori TikTok. Menene matsalar TikTok a cikin ƙasar? Ƙasashe da dama suna da dalilai da yasa suke kori TikTok. Misali, in muka duba Afghanistan, sun ce sun kori TikTok ne daga cikin ƙasar saboda yana ɓata samari, yana ɓata tarbiyyar samari da 'yan mata. To amma ƙasar Amurka dalilanta ba irin waɗannan ba ne, domin duk abin da TikTok zai koyar Amurka tana yi, balma tana da nata manhajojin a cikin ƙasashen duniya waɗanda suke yaɗa waɗannan abubuwa na sharri. Uwa uba ma Google yana ƙunshe da kowane irin abu mai kyau da mara kyau. Da haka wannan ba zai zama hujja ta kori TikTok daga ƙasar Amurka ba. Menene dalilin sa Amurka ke son korar TikTok daga cikin ƙasar? A zahiri abin da ya fi kusa shine yaƙi ne ƙasar Amurka take so ta shiga da China ta fuska biyu. Fuska ta farko, ƙoƙarin targaɗa tattalin arzikin ƙasar Amurka ta hanyar yaƙi na applications waɗanda suka yi ƙarfi a duniya, ƙarfin da a halin yanzu suka zama wato manya-manyan jigogi da hanyoyi da suke kawo kuɗaɗe ga ƙasashe. Wannan dalili na farko kenan. Da haka kowa riga san kokowar da ake tsakanin ƙasar Amurka da China cikin abin da ya shafi kasuwanci a duniya, a Afirka, Gabas ta Tsakiya da sauransu. To a yunƙurin Amurka na karya lagon China, za ta karya manhajar TikTok domin ta ƙara samowa da Amurka a ƙasar China adadi mai yawa da 'yan zaman banza, domin ta ƙara rage tasirin ƙasar China a cikin ƙasashen duniya waɗanda ke amfani da wannan manhaja. Daga cikin dalilai da suka sa Amurka ta yi ke ƙoƙarin ɗaukar wannan mataki shine akwai gasa tsakanin kamfanin YouTube da manhajar TikTok, Facebook da sauransu. Wanda Facebook, YouTube duka mallaki ne na ƙasar Amurka, yayin da shi kuma TikTok ya taso daga baya bayan nan ya fara haɓakar da sauran kamfanonin ba su haɓaka irin haɓakar da TikTok ba, wanda ya samu karɓuwa a zukatan mutane cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. Ba shakka dole Amurka za ta ji tsoron haɓakar kamfanin TikTok, haɓakar da za ta iya zuwa ta danne Facebook, ta danne ta YouTube, wanda wannan zai sa wato tattalin arzikin Amurka ya ƙaru, a tattalin arzikin China ya ƙaru, ya kuma rage wa Amurka wato kuɗaɗen shiga da take samu daga waɗancan kamfanoni, saboda idan mabiyan suka koma can, to fa akwai barazana. Sai dai duk da haka har yanzu babu wani platform da yake performing irin Facebook, irin YouTube. Ko da kuwa an zo an ce da kai ana yin TikTok, ana kaza, ana kaza, akwai wasu abubuwa da ake dubawa waɗanda su masana abin sun sani, hanyoyin da waɗannan abubuwa suke iya kawo kuɗaɗe. Za ka yunƙurin danne manhajar TikTok kada ta taso ta tadda Facebook ko YouTube yana ɗaya daga cikin dalilan da za su iya sa Amurka ta yunƙurin korarsa daga cikin ƙasar. Tambaya ta gaba shine, wace irin matsala ce za ta iya biyo baya sakamakon korar TikTok daga ƙasar Amurka? Shugaban kamfanin TikTok Shou Zi Chew ya bayyana cewa ƙudurin da Amurka ta bijiro da shi zai raba wato masu ƙirƙirar videos a TikTok da biliyoyin daloli da ƙananan 'yan kasuwa. Ma'ana manya-manyan creators na TikTok da manya-manyan 'yan kasuwa da ke shigar da kadarorinsu cikin manhajar TikTok domin tallata su za su fuskanci asarar biliyoyin kuɗi ta dalilin haramta TikTok a cikin ƙasar Amurka. Haka zalika ya ce ayyukan Amurka sama da 300,000 za su faɗa a cikin haɗari, a cewar Mr. Chew. Ya faɗa haka ne a cikin wani takaitaccen bidiyo da aka saka a manhajar TikTok da kuma manhajar X wacce aka fi sani da Twitter. Haka zalika ana hasashen cewa mutum miliyan 170 za su samu matsalar tattalin arziki, waɗanda mafi yawansu matasa ne waɗanda ke cin abinci a cikin manhajar TikTok. Ba shakka daga jin wannan maganar ka san akwai mubalaga ƙwarai da gaske. Domin manhajar da aka fi cin abinci da ita a duniya yanzu manhajar YouTube ce, sannan kuma Facebook. Domin ko an gano cewa kamfani miliyan 5 sun dogara ne da manhajar TikTok. Ma'ana waɗannan kamfanoni sun dogara ne da ɗora tallace-tallace a cikin waɗancan, wato a cikin wannan manhaja. Sai dai akwai bawa kamfani talla da kuma tallar da creators za su ɗora. Tallar da kamfani ke ɗorawa, ba shakka ga manhajar YouTube ta fi ƙarfi sama da kowane platform a duniya. Hatta Facebook bai kai YouTube wato tallata abubuwa a duniya ba. Shi ne mafi girman kamfani da yake karɓar tallulluka daga kamfanoni na duniya. Shi yasa shi ne mafi girman kamfani da yake kawo creators kuɗi. Manhajar TikTok ana iya tallata abubuwa, amma kuma tallatawa ce ta su kansu wato bloggers waɗanda suka ƙirƙiri shafuffuka za su iya tallatawa, fans ɗin su bibiya, waɗannan kamfanonin su sami wato customers ta dalilin masu wannan tallata ɗin. Saɓanin YouTube da suna ɗora talla, za su ba kamfanin talla, YouTube ya tallata musu, sannan creators su tallata musu, duk da yake tallatawar creators ya ɗan ci karo da haƙiƙanin dokoki na wato YouTube ɗin. Ala ayyi halin, wannan magana mun yi ta ne don mu nuna cewa Amurka tana so ta hana TikTok ne domin ta daƙilar da TikTok ɗin daga wato developing da yake yi, yana ci gaba, yana ƙoƙarin ya tarar da manhajar YouTube da Facebook a duniya. A to baya ga haka, Amurka ta sa wa China sharaɗi, ta nemi cewa China idan tana so tana iya saiwa da Amurka wannan manhaja. Wannan ba ƙaramin son kai ba ne. China tana wato a ƙasar Amurka tana talla ga China tare da barazana a wani ɓangaren na cewa za ta rufe manhajar TikTok, wanda ɗan lokaci suka ba su, idan ba su amince ba to fa za su rufe wannan TikTok ɗin. Abin da suke nema, China ta amince ta saiwa da Amurka wannan shafi. Idan Amurka ta siya, shikenan TikTok zai ci gaba da gudana a cikin Play Store. Idan ba haka ba, to shikenan za a yi banning ɗinsa daga nan gurin, shikenan ya zama tarihi, ba za ka iya download ɗinsa daga cikin Google Play ba har abada, sai dai kawo wasu manhajoji na ƙasar China. Sai yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, ku duba yadda Amurka take da wayo wajen tattare tattalin arziki tare da mamaye komai na mulki. Da'iman Amurka ƙasa ce mai son girma, ƙasa ce da ba ta so wata ƙasa ta taso ta danne ta har abada. Sai dai Amurka tana da masaniya cewa ta fuskar kimiyya da fasaha China ta mata zarce, ta mata fice. Domin da yawa daga cikin products da ake samowa a cikin Amurka daga cikin ana samar da su ne daga China. Da China za ta ce ta haramta wa Amurka sayan kayayyakinta, to da Amurka ta samu gibi, duk da yake giɓin ba zai muni tasiri ga ƙasar Amurka ba, duba da kasancewa tana ta kimiyyar da fasahar wacce ƙasashen duniya har da China ɗin su ma suke amfanuwa da su. To amma dai akwai abin da China suke yi Amurka take buƙata. Da haka wannan murɗa-murɗa da ake gaba ɗaya siyasa ce ta yaƙin yanar gizo. Domin a yanzu hada-hadar kasuwanci ta koma can. Dukkan wani abu da ka sani na hulɗar kai komo, hulɗoɗi na gwamnati ne, hulɗoɗi na siyasa ne, hulɗoɗi na kasuwanci ne, kai duk wata ƙullaceceniya ta alaƙar ƙasa da ƙasa ta koma yanar gizo. Da haka dole ƙasashen biyu za su yaƙi juna a wani lokacin ta fuskar yunƙurin haramta amfani da manhajojin wasu ƙasashe domin daƙilar da waɗannan ƙasashen ko hana su ci gaba don kada su tarar da su ta fuskar tattalin arziki. ‘Yan uwa masu kallo, waɗannan su ne takaitattun batutuwa waɗanda muka tattauna kan su a cikin wannan shiri. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.